Shi dai daren sallah bayan al'ada ai har da addini, saboda ganin wata ai addini, amma al'ada yanda ake kawo ganin watan ita ma abu ne da ake yin sa ana gobe sallah ran 29 ga wata. Ana zama, malamai suna zuwa a kawo dagatai a gari mutanensu da suka ga wata, za su kawo su wajen hakimai, ko mai unguwa ya kawo su wajen dagaci ko wajen wakilin fuska, su kuma su kawo su wajen hakimin wannan ƙaramar hukuma. Daga nan a tantance su, a taho da su gaban sarki. In an zo gaban sarki a wannan ranar, sarki yana zama a wata fada ne da ake kira fadar fadancin dare. Fadancin dare ake a cikinta. Ita ce tsohuwar fada a gidan sarki, ita ce ta ƙofar arewa. Babu ita, ba a ƙofar kudu take inda ake zaman shari'a da sauransu ba. To ita wannan fada a nan ake zama, malamai za su zo bayan hakimai a zauna. Baya ga malaman da suke ba da fatawa gaban sarki, har da sauran manyan malamai duk za a gayyato su, su zo a zauna a tattauna, a kawo wanda suka ga wata su bayani ya suka ga watan, a ina suka ga watan, a wane lokacin suka ga watan. Bayan an tantance halayyarsu da hankalinsu da imaninsu da gaskiyarsu, to sai a gani ya tsarin fitar wata yake jinjiri. Idan ya dace da wannan shi kenan sai a ce eh haka ne an gani. Daga nan sai a ba da sanarwa. To idan aka ba da sanarwar an ga wata, to sannan wannan al'adar da kake faɗi za ta fara, al'adar da ake kiranta waza. Sunan al'adar waza. Ita waza biki ne da ake yin sa a gidan sarki ana gobe sallah. Duk wani wanda yake kiɗa a gidan sarki ko a hawa, to zai zo nan ƙofar arewa, zai zauna, zai kuma yi kiɗa da abokan kiɗansa. Wanda yake farawa dama kamar yadda aka sani shine ƙaho. Da ƙaho da kuge da ganga suna guri ɗaya suna yin kiɗan sara, suna ƙyauren gabas, tufaniyar gabas, mai nasara daga Allah. Can da tambari da algaita suna yi, suna sarki baƙon dole, sarki baƙon dole, suna abubuwan da suke faɗa. A tare suke tafiya. Abin da tambarin yake faɗa shi algaitar take faɗa, canjin da tambarin yake yi shi algaitar take yi. To can kuma akwai masu banga, akwai masu kalangu, akwai masu jauje, akwai masu duk wani nau'i na kiɗa. To a waje kuma sai a fito filin fatalwa, filin masallaci gabas da masallacin juma'a, nan kuma a nan za a yi ta bindige-bindigen bindiga. Dama ita bindiga tana daga cikin aloli da ake da suna gidan sarki na sadarwa. Akwai aloli da yawa da ake sadarwa a gidan sarki, hatta a sa riga a fito, akwai abin da yake sadarwa a gidan sarki ko a fadar Kano. To haka bindiga take. Bindiga ita take sanar da cewar a shirya dawaki, sarki zai yi hawa. Bindigar ɗaura siddi kenan. Bindiga ita take faɗar a'a sarki ya sauka, ita take faɗin sarki ya zo guri, ita take faɗin ran juma'a cewar sarki an sauka daga sallar juma'a, an idar da sallah. Da mutanen ƙauye in sun taho lokacin da masallacin guda ne, wanda suke kusa da birni idan sun taho sallah in suka ji bindiga sai su koma, sun san wannan juma'a da ta wannan ranar ta huce su. Amma ma dama ba su ji bindiga ba, za su ci gaba da tahowa, sun san akwai yiwuwar za su samu sallah, saboda ita bindiga tana aika saƙon nesa. Ga dare babu hayaniya a wannan lokacin, saboda haka za a yi ta yi, domin ba a faɗar zancen ganin watan a gama tantance mutanen sai wajen 9 da wani abu, 10 ko 11 ma, ya danganta daga nisan gurin da suka taho ko kusancinsa. To kuma za a yi ta yi har dare ya ɗan shiga, domin me mutane su dinga samun sanarwar cewar an ga watan. To a wannan lokacin da ake Buga bindigar, su masu buga bindigar da sauransu, su ma ana musu kiɗa. Akwai kiɗa da ake kira kiɗan 'yan bindiga. Suna da kiɗe-kiɗe sun kai biyar har da kiɗan bindiga. To a wannan lokacin su ma suna nishaɗi, suna sanar da mutane cewar an ga watan azumi, ko kuma a'a, an ga watan sallah kai. In na azumi ne kawai bindiga ce babu kiɗa, amma na sallah irin cewar mun gama lafiya, alhamdulillahi, mun sauke azumi lafiya. Saboda haka suna kiɗan, suna bindiga, suna rawarsu, suna abin da za su iya yi na nishaɗi a wannan lokacin. Duk da haka dama an ce a cikin ido ake tsawarya. Za ka ga idan da wani doki da bai saba da jin bindiga ba, wani baƙon doki ko raƙumi da an san da shi za a fita hawan gobe, ko za a ɗaura mata tambari ne, ko a'a shi ne zai zama irin wannan taguwar da ake abin nan, da an san za su dinga jin bindiga, to sai a fito da su wannan filin, sai su shiga tsakiya su tsaya, masu bindigar suna ta tashinta. Kaga doki yana rimi, ana tausasa, ana ta tausasa, ana ba shi haƙuri, ana ba shi haƙuri, har ya gane bindigar ba abin tsoro ba ne, ba shi za ta cutar ba, ba a tsoro ba ce. To daga nan shi kenan sai su ma a mayar da su turakunsa a ajiye. Kaga wannan bindigar ta horar da doki, ta sanar da mutane kuma a gobe sallah. So waɗannan su ne al'adun da ake yi na waza. Kiɗe-kiɗe ne da bushe-bushe da abin nan, kowa yana yi nasa. Wasu suna yi a waje kamar yadda na gaya ma, su ne masu bindiga. Wasu suna yi a ciki, su ne irin su ƙaho, su kuge, su jauje, su banga, su kotso, su kalangu, duk akwai makaɗansu. Kowa yana yi, yana faɗan albarba ji za ka yi kayaya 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 kayaya. Wasu kuma a haɗe suke yi, da akwai da ganga da kuge da ƙaho duk a tare suke, orchestra ne. Sannan akwai kuma masu yi a cikin zaure, saboda sai an jinke abin kiɗan, su ne masu tambari. Su kuma wannan zaure ne, shi ma tambari kamar bindiga yana aika saƙon nesa, shi ma ala ce ta isar da saƙo. To ita ma tana gaya wa mutane cewar gobe sallah fa, saboda daga inda ka ji tambari ka san bikin sallah ne, ka san zancen sarki ne, ka san saƙo ne da yake nuna an shigo wani abin nan na biki, na jin daɗi, na nasara. Idan an ci yaƙi ma ai za ka ga shi ake abin nan. To shi ma yana kai saƙon nesa. Kamar yadda na faɗa, duk waɗannan kayan kiɗan ba wai nishaɗantarwa kawai suke ba, suna isar da saƙo. Idan sarki ya taho hanya, farko bindiga, idan yana masallacin Juma'a wanda yake Tailowood Rotal Udu, bindiga za ta gaya masa ga mijin gari nan ya taho. Wanda yake ɗan dago bayan bindigar zai jiyo tambari, ya san cewar tsakaninsa da sarkin tafiyar wacce ƙafa za ta yi ta babu takura ce. To daga nan kuma za ka fara jin gagagan irin kiɗe-kiɗe, kaga kenan nisan bai huce na jifa ba. Mata ne daga gida wanda za su yara da za su iya fitowa sai su fito su yi abin nan. Lokacin da aka ji bindiga za a ce to ana can wajen ƙofar mata ko wajen ina, an san tafiyar da nisa, saboda ita bindiga saƙon nesa take turowa. Tambari shi ma daga inda ka fara jinsa ka san an fara matsowa, amma nan ma da tafiya, saboda shi ma mai saƙon nesa ne. Shine zaka ji ana tambari a jika sama'u. To daga nan kuma zaka ji sauran kaɗe-kaɗe, to ka san sarki ya matso kenan. Kaga su waɗannan kayan alar kiɗan da ake wazar da su suna sanar da mutane a wani labari ne na halin da ake ciki ko halin da aka samu kai ko yanayin da ake ciki. To ita ma wazar haka take, munna ce da sanar da mutanen gari cewar an gama azumi lafiya da taya su murna da sauransu. Wannan shine a taƙaice.